Roƙon Allah, karka ce kai a baka kawai, baka wani ɗan sai ya kore ka daga garin, ba gidan ba garin, don ba za ka iya zama da shi a gari ɗaya. Ka wuce ana nuna ka ga uban wane ɗan ta'addan nan. Saboda haka duk roƙon Allah da za mu yi, mu roƙi Allah alkhairinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa basharnahu bi ghulamin halim, sai muka yi masa albishir da yaro mai jimuri, jimuri a jiki da zuci, hilmu ya fi ƙarfin sabru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka ba shi wannan yaro, amma jarrabawa ta zo a ciki sai da ya girma ya kai ya iya taimakon babansa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim a mafarki cewa ya yanka ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar in sha Allah min as-sabirin. Yace ya kai dan yaro, ina gani a mafarki ana nuna min cewa in yanka ka, ba ka gani ya za a yi? Ya da a ce baba zai yanka ka gobe da safe, amma ka zo ka duba ka gani, ka je ka yi wa shawara ka dawo. Wannan tururin mafarki ne, amma da yake annabi ne, yana nufin shi wasala annabi ɗan annabi, baban haka, baban bai ce ƙarya kake mafarki, shi ma ɗan bai bar garin ba. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ya baba ka da shi ka yanka ni, za ka same ni in Allah ya so. To an gama. Aslama wa tallahu lil jabin wa nadaina qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika المحسنين إن هذا لهو البلاء وفديناه بذبح عظيم. Yake lokacin da suka miƙu aslama, suka miƙa da baban, kowa ya amince, wa tallahu lil jabin, ya kada shi a gefensa zai yanka. Kamar yadda Allah ya ce fana dainahu an ya Ibrahim, sai muka kira muka ce ya kai Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata mafarki.
Ka ci jarrabawa. To dama sakamakon jarrabawa idan an maka in ka ci sai result mai kyau ya zo ko? Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fatammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Ai bana tsoro tunda ina kusa da Alaramma. Saboda haka na taɓo riwayansa na ce la yanalu ahdi adh-dhalimin a madadin la yanalu ahdi adh-dhalimin. To lokacin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, fa'atammahun, ya cika su, ya jarrabawa. Sai Allah ya ce me? Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, na sanya ka ka zama liman tunda ka ci jarrabawa. To a nan ma jarrabawar aka yi masa, ya ci jarrabawar. Qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Saboda haka a nan Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa, Allah ya kawo masa rago daga gidan aljanna, aka fanshi ɗansa Ismail a madadin ya yanka ɗa ya yanka rago. Suna mai ƙarfi ta yanka rago. Haka sunna ta tafi zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekara ta biyu bayan hijira, shekara ta biyu bayan hijira aka sunnanta yin lahiya. Malamai sun tattauna akan matsayin lahiya, suna ce ko wajiba. Jumhurin malamai, kunzumin malamai ya tafi akan cewa lahiya suna ce mu'akkada, hiya sunnatun mu'akkada. Hanafiya su ne suka ce wajiba ce, da su da Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahumallahu ta'ala. Saboda haka sunna ce mai ƙarfi ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya horewa ya yi lahiya. Komai ka gani yana da hikima, yana da dalili. Daga cikin hikima ta yin lahiya akwai raya sunna ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Koyi mai kyau ya kasance a gare ku cikin al'amarin Annabi Ibrahim, kamar yadda ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mi koyi da Annabi Ibrahim, mi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan sunna ana son raya ta ga wanda Allah ya horewa. Sannan wannan sunna yalwatawa ne ga iyali. Ba kowa ne aka kawai saboda Allah ya hore masa wata wadata, wani samu, ya ce a je a sayo saniya, a zo a yanka, a raba naman, a kai gida, a kai sadaka, a kai kyauta. Kowa yake tuna ya yi haka ba. Aka ce to a yi Shekara-shekara a yanka dabba min bahimatil an'am, daga cikin dabbobin ni'ima. A yanka rago wanda ba a dandake ba, ba a fiɗiye ba, mai kallo da baƙi, mai tafiya da baƙi, mai ci da baƙi, in so samu duka baƙaƙe, idanunsa biyu duka baƙaƙe, bakinsa baƙi, mai ƙaho cikakken bindi, mai cikakken wa, mai kitse shi ne number one. Daga nan sai tinkiya mai lafiya da ta amsa sunanta. Ɓangaren da rago, daga ɗan wata 6 zuwa sama zai yi lafiyarsa kalau. Daga nan sai taure wanda ba a dandake ba, taure idan an same shi mai lafiya. Daga nan mai lafiya, taure da akuya sai sun cika shekara suke isa a yi layya da su. Daga akuya sai buji wanda ba fiɗiye ba shi ma. Daga bijimi saniya mai lafiya. Ɓangaren shanu da tumaki, ɗan shekara 4 4. Daga nan sai amale. Daga amale mai lafiya wanda ba fiɗiye ba, ba a dandake ba. Daga amale sai taguwa mai lafiya, su kuma ɓangarensu shekara 5. Na'am.
Da amalan da taguwan duk ya kamata da sunan da muka san su a nan.
Eh, amale shine raƙumi namiji. Eh, taguwa kuma ita ce macen raƙumi.
Ba a ce mata raƙuma ita?
A ba a ce raƙuma, inda Hausa ce standard. Eh? Na faɗa, kana barci. To bayan wannan ya jama'a, ana son a yanka dabba a zub da jinin. Bari wani misali, ka samu 100,000, ka je ka sayi nama, ka ce a auna maka da kilo na 100,000, ka saya, ka rarraba, ka rarraba, ka rarraba ranar sallah. Ai naman da yawa ko? To wanda ya yanka ragon 50,000 ya fi kalada. Don ana so ka yanka iraqatu dami. Ba jinin yake so ba, ba naman yake so ba, amma yana Allah luhumuha wala dima'uha wa minkum. Jinin ba zai samu Allah ba, Allah bai buƙata. Naman ba zai iske Allah ba, Allah baya so. Walakin yanaluhu minkum, sai dai tsoron Allah daga wurinku su za su iske tsoron Allahnka a zuci. Saboda haka ana a zub da jinin, Sannan suna ce dukkan musulmi ko ita lahiya ta saba da zakatul fitri. To wajibi kai masa zakatul fitri a matsayin sunnanci mai ƙarfi. Amma ita lahiya ba haka ba ne. Aka ce ka yi wa kanka lahiya, babanka da mamanka fakirai ne, ka yi wa 'ya'yanka waɗanda ba su da wadata. Ko yau aka haifi yaro gobe lahiya, ko yau aka haifi yaro gobe lahiya, ya halatta ka yanka masa lahiya a madadin Allah ya bashi ladan, kai ma ya baka. Kaga anan ba a faɗo matar aure ba, ka san ba kai kake ciyar da ita. Saboda haka yanda layin lahiya yake da kanka da baba da mama. Idan ka gama da waɗannan sai ka yanka wa matanka. Wai ana abin da nake magana, ta yiwu daga naka sai guda ɗaya ka samu ko biyu, ba matanka za ka yanka wa wannan biyun ba. In dai babanka ba shi da shi, in dai 'ya'yanka ba su da shi, 'ya'yanka sun babanka da mamanka sun fi matanka. Da kuma ya ce in ka yanka wa mata bai yi ba, amma layin ake bi. A dama ba wanda ya faɗi a je a duba karatun da kyau. Ya je Abuja bai dawo ba har sallah ta zo, to za a yi masa lahiya. In ba zai yi matuƙar ba mutumin da ya harama da aikin hajji ba, shi ko wannan hadaya ko ta wajiba ko ta sunnanci. Wanda ya kirani da wanda ya tamattu'i dole yi hadaya, amma wanda ya ifradi zai iya yin hadaya ta sunna wajibi ba. Mun gane ko mu gane ba? To sa'annan ita wannan lahiya ana son idan Allah ya hore kowa yanka da kansa, matuƙar zai iya kyautata yankan. Abinda ake so ya yi nesa da dabbobin, kar ya wasa wuka dabbobi a kallo. Duba hikima ta shari'a, ba za su iya hana kaka yanka su ba, amma ba a kai wasa wuka suna ji suna gani, saboda ba a san a tsorata dabba. To wa tashwifihi da'i, tsorata musulmi haramun ne. To haka dabba. Sannan karka yanka ɗaya, za ta iya cewa kar a yanka da ta ce ka ɓoye ta ka ‘yar uwarta, sannan ka fito da ita ka yanka ta, sannan ka fito da ɗayar ka yanka ta, sannan ka yanka shi. Kar ka jera su kowa na kallon ɗan uwansa tana yanka shi. So haka kuma wajibi sunan Allah, bismillahi Allahu akbar, ya taqabbal minni, idan naka ne kai kadai. Idan kuma Allah ya hore maka guda ɗaya, kace Allah ka bani ladan, Ka ba wa babana, ka ba wa mamata, ka ba wa ‘ya'yana, ka ba wa matana. Ya Allah, duk wannan guda ɗaya ka tara mu a cikin ladan, kuma kai ka saya. In ka yanka, bismillahi Allahu akbar, rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna, Allah ya karɓa mana. Idan kuwa wani ne ya sa ka yankawa, bismillahi Allahu akbar, rabbana taqabbal min Ibrahim, rabbana taqabbal min Ibrahim, idan ta Ibrahim ce, rabbana taqabbal min Aisha, rabbana taqabbal min Muhammad, hakaza.
Shi ne shi wanda ya baka ka yanka mata shi za ka ambata.
Ni za ka ambata mana, za ka ambata sunanka ne? Ai kai ladan yankan kawai za a baka, ba ladan lahiya ba. Shi ne na ce rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minhum. Shikenan, ka gane? To sa'an nan kama aka yanka, kar a kama fiɗa pap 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 pap, mahauta suna sauri su feɗe wancan, su feɗe wancan, su feɗe, sai ta gama mutuwa tab, ta yi sanyi, kama fiɗa feɗe tsaf. Anan muke ba da shawara ga 'yan uwa, muna buƙatar fata sadaka fi sabilillah a ƙarƙashin wannan ƙungiya fiye da shekara 30 a birnin Gombe muna neman fata sadaka. Sabon abu ne a gundan Izala? Da zagin mu ma ake yi, wani ba zan faɗi sunansa ba, ina ce kuna mugunta, kuna karɓe fatuwar mutane. Sai na ji su ma sun yi mitin, sun ce wanda duk bai ba da fata ba za a shiga wando kafa ɗaya da shi. Na ce wa gaya muku ƴan to jama'a, shi yasa muke so muka ce idan abu yana da kyau ko an ƙi kai ta yi za a
Kamar ɗaurin aure a masallaci.
To zo ɗaura amma da zagi ba wanda ba yi. Masallaci, ɗaura aure a masallaci, ka ɗauko hijabi kawai, hijabi a ƙasan nan da ake ta zagin mu, bushiya a leda bag. To gashi yanzu karatun mata aji aji, ba sharrin da ba a yi ba. To yanzu kaɗai muke karantar da mata addini. In ka fara abu mai kyau, wanda ya ƙi zai biyo ka. To in ya biyo kan, kana da lada ko ba ka da shi? Kana da shi. Allah taimake mu. To saboda haka an gama fi, kuma kar ka yadda ka yanka ragonka kafin a sako daga sallar idi. Ya yanka ragonsa kafin a sako daga sallar idi ba kamar yadda ya ba da zakatul fitr sai da aka dawo a sallar azumi, to ba shi da zakatul fitr, ya samu ladan sadaka amma ba zakatul fitr ba. Shi kuma wannan wanda bai bari an dawo ba, da aje an yi sallar an dawo ba, ita shi yana sauri ya yanka kawai, to ba shi da lahiya. Jama'a, a nan ana nuna mana muhimmancin jagoranci ko ba a nuna mana? Don ka isa ka yanka kafin liman ya yanka, ko kuma zo sallah ka yi kabarar harama kafin liman, ko kuma an zo sallama ka riga liman sallama a sallah, ka ga in kana kenan. Kaga musulunci yana tafiya da jagoranci. Amma idan shaidan ya fitsare mutum a ka, yana ce shugaban me, ni na ruwan shugaba, to wannan ɗan tawaye ne. Ka ƙi maganar liman mun ka gani. To shi kuma shugaban shi ya naɗa liman ɗin, haka ne ko ba haka ba ne? To bayan wannan ana so ka raba laman lahiya kashi uku: sadaka a yi, a yi kyauta, A ci a gida, a wadatar da iyalai. Yawmu aklin wa shurbin wa zikirillah. Wannan kwanaki ayyamu tashriq, ranar ambaton Allah ne. A ci, a sha, a gode wa Allah. Ina fata an gane. An kasa kashi uku ɗin nan shine mafi kyau. Me bambancin kyauta da sadaka? Sadaka ka biya fuqara'u da masakinu da ba su da shi. Kyauta za ka iya biya har wanda yake da shi, da 'yan uwa na jini da makwabta, a iya musu kyauta. Inda kawai ba a yadda ba, kar ka ɗauki naman lahiya ka je ka yi ta baiwa arna. Ka yi makaruhi, ka yi me? Makaruhi. Allah ya sawake. To bayan wannan, shi naman lahiya da farkon musulunci musulmai ba su da yawa mawadata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kowa ya ajiye naman lahiya ya kwana uku. Maza maza in an yi a ci a babbayar a babbayar don saura su samu. Kuna ji ko? Amma da musulunci ya yi ƙarfi, can ana lahiya, can ma ana yi, nan ma ana yi, wancan ma yana yi, waccan ma tana yi. Sai musulunci ya zo ya sauƙi, ya rangwame, ya ce kulu wa tasaddaqu wa dakhiru. Kulu wa tasaddaqu wa dakhiru. Ku ci, ku yi sadaka, ku ajiye ma ya halatta. Yanzu ba haramun ba ne. To akwai laduba na lahiya. In zaka kora dabba gunda zaka yanka, karka ja kasa. Wai wata rana Sayyidina Umar ibn Abu ya ga wani bawan Allah yana jan dabba, ya kama kafarta yana jan kidililili. Wai qudha ila al-maut qawdan jamila. Ka kora ta zuwa mutuwar mana a hankali.
Bayan kashe ta za a yi.
Zuwa gun mutuwa za ta yi, to ka ja ta gun mutuwar a hankali. Qawdan jamilan. Wailak, kai tunka, ka yi mugun aiki. Laduba ne na yanka wannan, da dabban lahiya da wacce ba ta lahiya ba da za a yanka, kowace iri ana so a tausaya mata, a wasa wuƙa. Fa'iza zabahtum fa ahsinu dhibha wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabiha. Yau ka yanka lokaci guda, karka ta dirzawa ki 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 ta sha wuya kafin ta mutu. Ana so ka fuskanci alƙibla inda muke fuskanta muke sallah, amma an ka fuskanci yamma ko amma in kana so ka bi sunna, ka fuskanci alƙibla, ka yi basma, ka yi roƙon Allah. Kun gane jama'a? To sa'an nan ana son mutum kar ya sai da komai daga naman lahiya. In aka sai da fata, an sai da ladan lahiya. In ka sai da kayi da ƙafa, ka sai da naman ka, ka sai da lahiyar ka, ba lada, sai ka ci ka ƙoshi kawai. Shi yasa muke ba da shawara, in za ku aiki yara su kai fata masallaci kaza da ake tarawa, to ku aiki yara masu hankali, masu tarbiyya mai kyau, ba za su sayar muku da ladan lahiyar ku ba. Amma yaro mugu ne, ya gaba shi da kwabo, aka aike shi da fata, in ya ga mai kuɗi sai ya bashi, sai ya karo fatar kawai ta gaba. Ba kyau. Jama'a mun gane? Idan mutum Ya ayyana dabbar da zai lahiya da ita, to ko ya mutu sai an yanka ta. A cikin garke kana da dabbobi, ka ce wannan da wannan mai dan baki-bakin nan ko mai dan kaza ɗin nan, to wannan ko ya mutu sai an yanka. Amma idan ka ce zan yi lahiya baka ayyana, to wannan a yanka tabba za a kama ɗaya yanka ba, ya zama kayan magada. Haka wanda ya je ya sayo a kasuwa, ya ce bari in sayo lahiya, ya je ya sayo, bawan Allah, ashe kwanan ya ƙare, kafin sallah sai ya rasu. To wannan ma a yanka ta, ya riga ya sayo lahiya, kar a ce. Mun gane jama'a? To, ladan lahiya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Huraira ya rawaito, ya ce man kana lahu sa'atun wa lam yudhi fala yaqrubanna musallana. Wanda yake da wadatar da zai iya lahiya ya ƙi lahiya masallacinmu, ya bata mana, ya cinye mana gu kawai a gun zama. Musalla yake da yadda zai lahiya ya ƙi, asarar ta tabbata gaba ɗaya a kansa can. Allah kiyaye mu. Imamu Abu Huraira ya rawaito wannan. Bayan wannan, kun ga za mu yi idi da yardar Allah ranar Juma'a. To kar fata su ɗebe ku ce ai da mun yi sallar idi to ba za mu yi Juma'a ba kuma. Za ka tafka asara. Karka yadda da wannan jama'a. Sallar, saboda muhimmancin sallar Juma'a, ba wata sura a cikin Alkur'ani da aka yi mata laƙabi da wana in ba Juma'a. Kuma sura sukutun suratul Juma'a, a cikin Allah subhanahu wata'ala ya kira masu sallah a yi gaggawa. Zikirul wa zarul bai', a bar kasuwanci. Abin da yasa aka ce a bar kasuwanci, bai ce ma ka bar noma ba, ka bar kiwo ba, ka bar sana'a ba, ka bar teaching ba, ka bar office ba, ko ya faɗi ma? Domin a cikin harkokin rayuwa gaba ɗaya ce a gaba. Duk da akwai maganganu da yawa a kansa, na ce akwai maganganu da yawa a kansa. Yancin kasuwanci, arziki in aka raba shi 10, to tara yana kasuwa, tara yana ina? To da aka ce wazarul bai', an ambaci shugaba, sauran mabiya sun bi. A cikin harkar nema, kasuwanci ne gaba. To da aka ambace shi, to ba sai an zuwa na ce ku bar noma, ku bar kiwo, ku bar office, ku bar teaching, ku bar kaza ba. Ba sai an faɗa ba, an faɗi babban. Muna ji jama'a? To saboda haka an yi bayanin wajabcin Juma'a, kuma hadisai masu inganci daga manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi tsawa ga wanda yake barin Juma'a. In ka bari sau ɗaya, ya maka baƙin ɗigo a zuciya. In ka sake bari, a sake faɗaɗa baƙin ɗigo a zuciya. Idan mutum ya bar Juma'a sau uku, sai ɗigo ya yi girma, baƙin ɗigo a zuciya ya mamaye zuciyar. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan shine kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, shine tsatsar zuciya kenan. Saboda haka za mu je idi, Da yardar Allah za mu dawo mu je Juma'a, mu samu lada guda nawa? A cikin malaman mazhabobi, jumhur malamai uku a cikin huɗu sun ce a yi Juma'a, a yi Idi, a yi Idi, a yi Juma'a. To a nan muke, ni dai a nan nake, ban san ku ba, kuma a nan kuke? Allah ya ba mu lada. To abubuwan faɗa da yawa, don muna jan hankalin gidajen rediyo da talabijin da suke yin bukukuwa, a ce ana kalankuwa, a tara maza da mata wai don munasabar Idi. Munasabar Idi lada ake samu, wa zikirullaha fi ayyamin ma'dudat. Sai an ƙididdiga daga ranar sallah, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, azahar na huɗu za a gama. Kowace bayan sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko nan kai ta faɗa yayi. Bari ka ƙara la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kowace sallah. Ina fata an gane. To saboda haka muna jan hankalin masu bukukuwa su haɗa maza da mata, haramun ne. Muharramat, muharramai a haɗa su maza da mata baligai. Ana kuma makaɗi, wai ana kalankuwa, don ba sa mutum in yi kalankuwa sai wuta, in ba sa a yi ba. Eh, kar a yi, ba kyau. Munasabar sallah lada ake samu, ba Kirsimas ba ne. Kirsimas in ka ce nasu su a can za su iya yi, to mu a namu daban ne. Rediyo da ya yi, da na ce to zan je, na ce ni kadai zan je. Muka tafi da jama'a, amma na ce su banni in shiga ni kadai, don tsakani da Allah nasiha nake so don a bari. Ba za ka zo ka faɗi mutum ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza, in dai so kake ya bari, kai masa nasiha. Muka shiga ɗaki, na ce a kulle, na yi bayani, na ya ce wallahi ban sani ba, Allah da ba za a sake ba, Allah masa albarka. To amma idan muka yi nasiha aka ƙi, to in muka tamfatsa ta a wani wuri, sai mutum ya gwammace kiɗa. Allah kiyaye mu. Saboda haka muna fata Allah ya kawo mana wannan sallah lafiya. Yara da suke zarar mashin, suke sunce salansa, suna ba zuwa su faɗi, su haɗari, su karye, a kashe wani. A yi hankali, a nisanci wannan mugun aiki. Iyaye, ku riƙe 'ya'yanku. An zo ƙofar gidan kuma an ɗauke ɗanki, an sace shi, bare kika jefar da shi ya tafi yawo, wai barka da sallah. To itin da abu ya ɓaci, in za a je a gaida 'yan uwa da abokan arziki, a haɗa masu hankali su raka ƙanana, a haɗa masu hankali su raka ƙanana, kar a bar yara su tafi su kaɗai. Allah taimake mu. Mata masu munasaba su sa gele. Wai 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 wai, ana bikin sallah yanzu an daina hijabi, wai sai gelen wofi. Allah subhanahu wataala mai ya faɗa cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin an yu'rafna fala yu'zain. Har zuwa ƙarshen aya. Ya kai wannan annabi, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da 'ya'yan mu'minai mata, yudnina alaihinna min su kusan babinsu daga sama har ƙasa. Me jilbab?
Doguwar riga mai faɗi kauri. Sannan wal yadribna bi khumurihin, bayan sun sa doguwar riga su sa kuma khimar, su rufe wuyoyinsu ta ko'ina da hannayensu. Ba abin da yake isar mace sutura aƙalla biyu, banda ƙasa da biyu. Amma namiji in yasa doguwar rigarsa mai kyau mai kauri ta isa yi komai da ibada da sauransu. Amma mace sai biyu, doguwar riga da khimar, za a rufe wuya, a rufe kayi, a rufe hannaye. To don Allah iyaye, karka zo kana faduwa kana tashi akan raya sunna, amma gidanka ka bari 'ya'yanka suna sa gele gele. Kayi abin kunya in ka bar 'ya'yanka suna sa gele. Ka sa musu hijabi, lifaya, tun suna ƙanana su saba. Ko Iblis in ana ganinsa, idan ya gama ci a lullube daga sama har ƙasa, wallahi yana tsoron yi mata magana. To amma ka bar yarinyar ka jiki abu, kasiyatun ariyatun mumila ru'usuhunna ka aslimatil bukhti la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa in kana rihuha la yujadu min masirati kaza wa kaza, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah saka da alkhairi. Saboda haka jama'a, muna fata Allah ya karba mana ayyukanmu. Waɗanda ba su da ragunan lahiya, Allah ya ba su. ‘Ya'ya da suka saya wa mahaifansu, Allah shi musu albarka. Kuma muna ƙara kira da ‘ya'ya da iyayensu ba su yadda za su yi lahiya, su ‘ya'yan suna da wadata, su saya wa iyayen, za su samu albarka. Iyaye za su yi musu addu'a ta alheri, addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce. A ƙarshe ina isar muku da saƙon Sheikh, shugaban majalisar malamai na ƙasa, mu zo mu gaida jama'a gaba ɗaya, ya nema da fatan alheri. Amin. Saboda haka mun je mun ziyarci malam, mun ziyarci shi tare da dukkan majalisarsa, mun gana ganawa mai albarka, mun gana ganawa mai amfani, kuma an gama ganawa lafiya, mun baro su lafiya, mun dawo lafiya, mun samu iyalanmu lafiya. Da yardar Allah za mu ci gaba da muku bayani na munasaba da abubuwan da suka kai mu. Insha Allah za mu fara daga gobe a wurin tafsiri zuwa lajina da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.